الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yau Juma'a, 10 ga watan Rajab, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1438, daidai da 7 ga watan Afril shekara ta 2017. Wannan shine kasan na 454 daga cikin jerin giyan kasusuwan karatun littafin Allu'ulu'u wal Marjan fi mattafaka alaihi Shekhan al-Bukhari wa Muslim, na Muhammad Fu'ad Abdulbaki. Allah Maɗaukakin Sarki mai sakayya da alkhairi. Idan wa basu manta ba, muna ƙarƙashin kitabu tafsir, wanda wannan shine ɗabi'an malaman farko a duk sanda suka rubuta littattafai su karantar da al'umma addini a cikinsu, ƙarshe ko a tsakiyar littafin sai su girke littafin da zai yi tafsirin Alkur'ani. Mala ya ɗebo wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma, yana mai fassara su kamar yadda suke cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. A karatunmu da ya gabata mun shiga ayan nan da Allah madaukin sarki yake magana a kan kisan kai, inda ya ce: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima. To bayan da malai ya fara tattauna mana dangane da muta'ammidan da aka faɗi a cikin ayan, ya ce malamai sun yi fassarori biyu. Na ɗaya suka ce muta'ammidan li'ajali annahu mu'min, an ce da gangar ne akan duk mutumin da ya kashe mumini bai da uzurin da ba da gangar yayi ba. Mun gano wannan da kyau ko? In dai wanda ka kashe mumini ne, to sunan abin da ka yi ganganci, kuma in ka mutu za ka shiga wuta, za ka dawwama. Abin da ake son ka gane kenan. Wannan da ka zama sanadiyan zubewan jinin shi da salwantar da rayuwan shi mumini ne, e, baka da uzuri. Jama'a, kun gane maganan farko ko? Wasani mala ya ce muta'ammidan liqatlihi. Malamai suka ce da gangar ne ya tunkari kashe shi, yana sane, ya san me zai yi kuma ya yi, ba wa cikin kuskure abu ya faru wanda bai iyawa ba. Shi ko magana na biyu ko na farko, ko da kuskuren ne, to in dai mumini ne ba kuskure ba, suna abin da kai muta'ammidan. Mun gano wannan? Mala ce zakarahu ba'adul mufassirin. Wannan bayani wanda daga cikin malaman tafsiri yayi cewa kana sanawa na mumini ne, ka ɗauki makami ka nuna shi da shi har ka sare shi ko ka soke shi ko ka harbe shi ko ka murɗe mai ko ka sa mai guba ko kai ɗaya daga cikin hanyoyin da ka salwantar da ran mumini, ka shiga bala'i. Mun gano wannan da kyau ko? Ka shiga musiba, musamman wanda ka kashen ya zama daga cikin allazina ya'muruna nasa ya'muruna bil qist minan nas. To ka shiga musiban da fitanka sai dai Allah. Allah madaukin sarki ya kyauta. Wa fi qawlihi fajaza'uhu jahannam.
Da Allah maɗaukin sarki ya ce mai wannan aiki sakamakon shi jahannama ne, to ƙaulani, akwai maganganu biyu wajen fassara cewa sakamakon shi jahannama. Ahaduhuma annaha jaza'uhu qata'an, shi nashi kasan kenan a lahira kai tsaye, ba wata magana ta biyu. Idan ka kashe mumini kana mutuwa, to sakamakon ka jahannama ne, magana ta ƙare, ba wata magana da za ka faɗi, kai ɗan jahannama ne, jahannama ce makomanka kai tsaye, ƙaulan wahidan. To lala riban nawa ka samu daga kashe mumini? Me ka zama? Wata ɗaukaka ce ta kai gare ka wanda an ce ƙarshen ka dai jahannama ne, kuma kai ka san sai ka yi ƙarshen? Me riban da ka samu? Allah ya kiyaye. Zuciya ya ɗauki mutum wai ya kasa haƙuri ko kwaɗayin wani abu na rayuwa ko damuwa ko ƙunci, ka salwantar da ran mumini saboda baka da tunani. Allah ya kiyaye. Wasani, magana na biyu da suka faɗa, annaha jaza'uhu in jazahu, sakamakon shi da in Allah zai mai sakamakon to jahannama ce. Mun gano wannan? Kuma kai ka san zai yi sakamakon. Waqtalafa ulama hal lil mu'min idza qatala mu'minan muta'ammidan tauba? Shin idan mumini ya kashe mumini da gangar, shin wannan muminin yana da hanyar da zai tuba amla ko bai da? Fazahabal aksaruna ila anna lahu tauba. Wasu malamai da yawa suka tafi cewa yana da tuba. Wa zahaba ibn Abbasin ila annahu la taubata lahu. Ibn Abbas ya ce ba ta yadda zai tuba. Kun san kuskuren da waɗannan malaman mafi yawa suka yi? Ayin da za mu karanta a gaba ita suka dogara a kanta. Kuma ita ayar gaba ɗaya tana magana akan wani abu ne don te maganin wata ƙadiyya. Ita wannan ayin da ta zo ta ce duk wanda ya mutu ya kashe mumini da gangar, ita ce akhiru ma nazal. Kun gano wannan? Ita wannan ita ta sauka a farko wanda mu karanta yanzu. Ita wancan kuma da ta kulle ƙofa cewa an kashe mumini ka shiga bala'i, ita ta sauka daga ƙarshe. Kaga ba yanda za a yi na farko ta rage ƙarfin na ƙarshen can, sai dai na ƙarshen ta rage kaifin na me na farko. Abin da ya faru, za mu karanta wannan aya cikin Suratul Furqan. Allah madaukin sarki yana ta magana akan kisan kai, kisan kai, kisan kai. Ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Haka ayan ta sauka a farko. Wanda ba sa shirka, ba sa kisan kai, ba sa zina, duk wanda ya kaza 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 kaza. Hankalin sahabbai wasu ya tashi, ya ce to su duk a jahiliya kafin su musulunta sun yi waɗannan abubuwan, kuma yanzu sun zo sun musulunta, to yaya kenan? Sai Allah ya saukar da illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Ka kenan wannan ayan ta zo te maganin wata damuwa ne da waɗancan suka shiga, cewa banda ku ai kun tuba daga waɗannan laifuffukan, kuma kun bar shirka kun yi imani, kun bar ƙazamamman aiki kun komo kyawawan ayyuka. To ku da kuke wannan, to za a markaɗa mugun aikin ku ya zama kyakkyawa. To menene a cikin duhu cikin wannan? Yasa Ibn Abbas da yake su ne ayan ta sauka suna nan sun san bayanin ayar raɓa-raɓa, shi yasa ya ce a maganin tuba babu, sai ke shirka ka tuba a karɓa, amma banda kisan kai. Saboda idan Allah ya yafa nashi haƙƙin, shi wanda ka kashe shi za ka gan shi ya yafa nashi haƙƙin. A ina za ka gan shi? Jama'a mun gano wannan?
Kawai tunzura ka ko ka tunzura haka siddan ka ce kai kaza kaza, har ka yi abin da zai salwantar da ran musulmi. Annabi ya ce da kashe mumini gara rushe Ka'aba da mantar da inda take ma, ta fi sauƙi a wajen Allah. Al'umma na kun gano wannan, mun tattauna waɗancan maganganun a baya. To kuma idan ya zama muminin da ka kashe ba ordinary ba ne, malami ne mai da'awa ne da yake karantar da al'umma alkhairi, sai ka je ka kashe wannan ko ka ba da gudunmuwa ko kai duk abin da ya taimaka wajen kashe shi, ko kun kai ku miliyan 1 ne ta hanyar yin abubuwa daban-daban har da ya haifar da kashe wannan, to ka shiga musiban da baka fita. An gano wannan? Domin da kashe masu da'awa da kashe annabawa a cikin jerin gwanan aya ɗaya Allah maɗaukin sarki ya kawo su. To ku yi hankali, Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Kenan kana kashe mai da'awa daidai yake fada karaye zamanin annabawa ne ka kashe su. To ko in za ka iya buɗe wa wanda ya kashe annabi ƙofan tuba, to za ka iya buɗe mako wanda ya kashe irin waɗannan malaman ƙofan tuba. Wannan ƙofa magluka ilal abadil abad. Ba dai kai wannan aikin ba, jira kawai ka je makomanka a lahira. Da kuma wannan ayan gata. Malai ce faslun. Ikhtalafa ulama, malamai sun yi saɓani fi hazil aya dangane da haƙiƙanin ma'anan ita wannan aya. Hal hiya muhkama am mansukha? Shin ayan tana nan tana aiki a yanzu ko ayar an shafe ta? Faƙala ƙaumun, wasu malamai suka ce hiya muhkama, ita ayan tana aiki har yanzu har zuwa tashin kiyama. Wahtajju bi annaha khabarun, sai suka kafa hujja da cewa ita fa ayan tana ba da labarin abin da za a yi ne. Mun gano wannan da kyau ko? Tana gaya maka wanda ya kashe mumini ga abin da za a yi mai. Ita khabar ce, ba hukunci ne a cikinta ba da har za a ce wani hukunci ya zo ya shafe ta. Kun gano wannan da kyau ko? Kaman aya ne ta ba da labarin za a yi tashin kiyama, to ba ayan da za ta zo kuma ta ba da labarin an fasa tashin kiyama, saboda khabar ne. Kun gano wannan? Ana samun nasikh da mansukh ne idan ya zama hukunci ne ke ciki, amma can ana baka labarin hukuncin da za a yi a lahira ne, saboda babu maganan nasikh wal mansukh. Yasa in ba koya maka wannan aka yi a cikin ilimi ba, sai ka zo ka yi ta shirme. Idan malamai suka ji sai su ce kaga mashirmanci. An gane? Su kuma jahilai sai su kasa gane inda aka yi shirman, domin su malaman sun ji abin da kai da jahilin da ke jinka duk ba ku ji ba. To ji shirme, ayan ta yi nan, shi kuma ya yi nan. Yasa wanda ya sake fassara Alkur'ani da ka fassarawa da ka shine ba koya ma aka yi ba, kawai nazari ka yi, ko ka saurari kaset malami ya mata fassara na gaske da baka ji ba, yanzu ya zo yana fassara sama-sama, kawai sai ka je ka bi kaset ka gurza ka ba a kai. Kun gano wannan? Sai ɗan nazari sai ka ɗauko ka ce wai wannan ne za ka fassara Alkur'ani littafin Allah da shi. Ka jira makomanka a lahira kuwa, za ka hallaka kanka kuma ka hallaka ɓatattun da ke tare da kai. An gano wannan? Allah shi kyauta. To sai mala ya ce wal akhbar la tahtamilu nasakh. Su kuwa ayoyin da suka zo suke labarta wani abu, to su ba sa ɗaukan wannan ya shafa wannan, wancan ya tabbatar da wannan, babu. Kun gano wannan? Ita wannan ayan ta ce wa man yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe mumini, kaga labari ake baka, muta'ammidan da gangar, to fa jazaohu jahannama, makoman shi da Allah zai mai a lahira jahannama ne. Kaga ba cewa ka yi sallah ko yi azumi ko yi a ba wannan aka ce maka ba, wannan ne ke ɗaukan nasikh wal mansukh. An gane?
Misali, da Allah Maɗaukakin Sarki yake magana dangane da ma'aurata a watan Ramadan, da Allah ya hana su mu'amalan aure tsaf. Aga wannan wani aiki ne. Amma ana nan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya komo ya ce fal'ana ba shi ruhunna. Kaga can ba labari ake baka ba, hukunci ake kawowa wanda ya shafi kowa. Wannan ko labarin abin da zai faru ake gaya maka. Isa ka yi hankali, Allah ya kyauta. Sun maftaraka ha'ula'i firqataini, su waɗanda suka ce ita ayan khabar ce, to sai kuma suka zo sai suka rabu biyu. An gane? Ihdahuma qalat, ɗaya daga cikin kasan na waɗannan da suka rabu biyu sai suka ce hiya ala zahiriha, ita ayan yadda ka ji zahirinta, kai ka kashe mumini da gangar, to kai ɗan wuta ne, kuma ka shiga ba za ka fita ba. Ka ji yadda zahirin yake, to haka ake nufi. Jama'a kuna gane wannan? Ɗaya daga cikin fatoyin malaman biyu, ka ji abin da suka ce innaha ala zahiriha. Wa qatilul mu'min mukhalladun finnar, suka yi ƙarin haske da cewa wanda ya kashe mumini to zai dawwama diman da'iman dindindin a wuta. Wal firqatu thaniya qalat, ita kaso na biyu daga cikin wannan ƙungiyar wanda suke wannan fahimta sai suka ce hiya amma kadar da khalahat takhsis, suka ce ta wannan ayar ta zama am ce, amma akwai wacce ta hassase ta. Kun gano wannan? Ta gama duk wanda ya kashe mumini, to amma sai wata ayan ta zo da takhsisi bi dalili annahu law qatalahu kafir, ya ce da kafiri zai kashe mumini, thumma aslamal kafiru, sai kafirin daga baya zo ya musulunta. Kun gane? Kaga ita ayan cewa take wamman, mun gano wannan da kyau ko? Wanda duk ya kashe mumini da gangar, to sai zama wanda ya kashe wannan muminin kafiri ne, daga baya sai ya zo sai ya musulunta. An gane? Sai mala ya ce in hadarat anhul uquba fi duniya wal akhirah, shi wannan an zubar da mai uquba duniya da lahira, domin al-islamu ya jibbu ma qablahu, musulunci yana watsi da duk abin da aka yi kafin shi. Ka kenan ita ayan tana nufin idan mumini ya kashe mumini da gangar, musulmi ya kashe musulmi ko musulmi ya kashe mumini da gangar, to shine ya shiga wannan bala'in. An gane? Amma in kafiri ne ya haka sai ya musulunta, to shikenan. A hadisi ma annabi ya ce in a wajen daga ne, shi ma kafirin ya je wata dagan can ya mutu, to sai Allah ya aje sai ya masa dariya sannan ya ce a kai sa aljanna. An lura da wannan? Allah ya taimake mu. Fa'iza sabata kauniha min al'am al-mukhassas, idan ayin ta zama am ce kuma wacce aka khassase ta, mun gane, sai ce fa ayyu dalilin salaha littahsis, to wani dalili ne wanda zai inganta a ce ta wannan ayan akwai taksisi a cikinta? Wajabal amalu bihi. Fa ayyu dalilin, duk wani dalili, ba na tambaya ba ne, duk wani dalilin da salaha littahsis ya zama taksisi zai iya shiga cikin shi, wajabal amalu bihi, dole ya aiki da wannan taksisin. Wa min asbabi takhsis an yakuna qatalahu mustahillan, yana daga cikin abin da za a ce again takhsisi ne, wanda ya kashe mumini yana ganin wannan muminin ya halatta a kashe shi ƙaulan wahidan. Mun gane? Fayastahiqqal khuluda listihlalihi, to wannan ya tabbata Ya cancanci ya zauna a wuta dindindin saboda halattar da kisan wannan muminin da ya yi. Shi yasa imani ba fa wani abu ne wanda kai ne za ka riƙa assessing ɗin imanin mutane, ka shigar da wanda kake so, ka fitar da wanda kake so, ka rayar da wanda kake so, ka kashe wanda kake so. Ka zama Lamarudu kenan. An gane da ya ce ana uhuyi wa umit. Jama'ar Annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Misali, Khawarij da suke zuwa su ce duk wanda bai bi su ba za su kashe shi, duk wanda bai imani irin nasa ba za su kashe shi. Kaga waɗannan su karaje ko ina su, shi sa ma Annabi ya ce kilabu ahalin nar, yadda ka san karnuka haka suke. Saboda jahilci, sun fa jahilci Allah maɗaukin sarki ya ce ma kanal mu'minuna liyunfiru kafa, bai halatta mumine su fita jihadi duka ba. Sai ce walaula nafara min kulli firqatin, dan me kowane ɓangare ba a samu ta'ifa, wasu jama'an da za a tsaya su koyi addini, in waɗancan mujahidun sun dawo su koyi karatu wajen waɗannan ba? Sai suka ce a'a, duk wanda ya kaza kisa. Sannan idan kai magana akan abin da suke mara kyau, shi ma kisa. Dama haka ake yi, dama hukuncin Allah ne haka, ina ya faɗa? An gane? To wasu malamai zai ce to mu gaskiya ba za yi magana ba don kara zuwa kashe mu. Mun gane? To shikenan, magana ka yi zazzaɓin cizon sauro ya kashe ka? Eh, ko magana ka yi hadarin mota ya kashe ka? Daga ran da ka ga gaskiya ka ƙi magana kan gaskiya, daga ranar ne ka mutu. Ya kawo daga san wannan ranar ne ka shiga bala'in da babu irin shi. Allah mara za ka shiga cikin wanda yaktumuna ma anzalna, ka shiga musiba da ba za ka fita ba. Allah ya kyauta. Wa qala qaumun, wasu mutane suka ce hiya makhsusa fi haqqi man lam yatub. Suka ce ta ayan ta keɓanci waɗanda suka yi kisan ne ba su tuba ba. Wastadallu bi qawlihi ta'ala fil Furqan, sai suka kafa hujja da ayan nan da ta zo cikin Suratul Furqan. Mun riga mun yi bayanin da kafin a zo cewa ga inda take. An gane? Amma misali hadarin mota ne ba a bisa raɓin kanka ba, abin ya faru kwatsam har mumini ya zo ya mutu, to kaga ba ka da matsala a nan tunda ba haɗa haɗarin ka yi ba. Amma ka san tayoyinka ba su da kyau, ka sani, ka kwashi mumine ka je suka yi haɗari, taya ta bashi ko ka yi haɗari suka mutu, ka shiga ciki. Kana tuka mota kana jin bacci, ka tsaya ka yi baccin nan ka ƙi har aka yi haɗari mumine suka mutu, ka shiga ciki. Kana tuka mota kana waya har hankalinka ya ɗauku, ko kuma ga mutum yana tuka waya, yana tuka mota kuma yana text message, yana driving, yana gudu fa, amma yana karanta message da aka turo mai. Kun gano wannan da kyau ko? Sai haɗari ya faru. Ko kuma yana tuka mota, idan wani zai magana a kusa da shi sai wai ga ya kalle shi. Kun gano wannan? Allah ya jama'a, ina mamakin wannan ƙauyancin, saboda wannan tsaban ƙauyanci ne. Nan za ka yi man magana sai na kalle ka ne za ka ci gaba da yi. Tuka mota fa nake fa, in ina tuka mota kowa ke ne yake magana ba ruwana da shi. Za ka concentrating akan abin da ke gabanka ne. An gane? In ma za ka ɗan waiga kaɗan, za ka waiga don kalli side mirror ko kuma miran baya, amma kanka na gaba, don baka san abin da zai gitta ba. Za ga wani har tuka mota yake yi, za ga ya juya yana tafawa da na baya. Kun gano wannan? To sai haɗari ya fara irin wannan, to shikenan ka shiga bala'i, ka sa kanka a musiba. Ko kuma ka ɗibi al'umman musulmi ka zo a matsayinka na direba, kana gudun da ya wuce kima, kana shiga kwana a guje, Kana overtaking akan gada, kana kaza, kana kaza, kana kaza. Allah ka sake ka tuntsarar da musulmi suka mutu, ka shiga bala'i. Ba maganan diya ne ake a nan ba. Maganan diya dama da azumin ka kuɓuta da za ka yi wannan ɗaya kes ɗin sai an je can. Kisa in zai zama kana da lura ko, to ka zama kana da shi. Ku natsu. Kaga wasu suna tuka mota har wasan duka suke tsakaninsu da wanda yake kusa da shi. Ya kawo mai duka bai sani ba, kawai sai juya stiyarin, kawai sai su rami a guji. Ka shiga matsalan da ba shi kenan ba. Mun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya kyauta. To malam ya yi istishhadi da ita wannan aya da ke cikin Suratul Furqan, aya ta 70, da ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, sai wanda ya tuba kuma ya imani. Sai malamai suka ce, a dama idan ka kashe mumini shikenan ka zama kafiri ne? Me ma'anan kawo wa amana? A kenan dama ba da kai ake yi ba. Wa amila amalan salihan, kuma ya komo ya aikata aiki na ƙwarai, fa'ula'ika yubaddilillahu sayyi'atihim hasanat. To waɗancan mugayen abin da suka yi a baya, Allah maɗaukin sarki zai markaɗe shi zama kyawawa. Wa kana Allahu ghafurar rahima. Allah maɗaukin sarki ya zama mai gafara ne kuma mai jin ƙai ne. Wa ƙara akharun, wasu malaman suka ce hiya mansukha bi qawlihi. Ita wannan ayan da ke cewa wanda ya kashe mumini zai dimanta dindindin a wuta, suka ce ai an shafe ta da faɗin Allah a ayan nan ta 48 cikin Suratin Nisa, cewar Allah inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah madaukin sarki bai gafarta ma duk wanda ya shirka, amma kuma yana gafarta zunubin da yake ƙasa da shirka ga wanda ya so. Sai suka ce to kaga shirka ba zunubin da ke sama da shi. Idan mutum ya shirka ya tuba ma, Allah yana karɓar tuban shi. To kuma kisan kai yana daga cikin maduna zalika. An gane kenan idan mutum ya shiga cikin mashi'a ta Allah, to Allah zai iya gafarta mashi. To sai malamai suka ce ita ba wannan mashi'a inda kan kisan kai ne, to ta shafi kafiri ne wanda ƙadiyyan jihadi ta sa sanda ake faɗa ya kashe mumini. Kun gano wannan da kyau ko? Daga baya kuma ya gane ya musulunta, to shine Allah maɗaukin sarki yake nufin. Kun gane, Allah zai yafe mai, amma ba kai da ka sani ba. Domin lokacin da ake irin waɗannan bayanan, akwai waɗanda suke sha'awan kashe muminai sau da harka na siyasa ko harka na kasuwa. To sai su shirya, sai je sai su yi hayan kafirai a kudu, sai zo sai su kashe masu wanda suke so. Kaga dai ba su sa musulmi ya kashe ba, balantana ku ja aya. To ka kaddara kai ne malami, sai aka tambaye ka hukuncin abin da ya faru, shikenan an ci bulusin da kafiri ne yake son? Eh, ku yi magana. Zaune mi? Eh, ban ji ba. Ba ku san ayan ba ne? Aya ta gaba ya ce wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wala yazinun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Mun karanta hadisin da ya zo da wannan ayar, ina fatan mun gane wannan da kyau.
Jama'a, kun saba ka'idan da ake zama a majalisi ne. Ka'idan majalisi shine akwai lokacin da ake tsayawa sai a tambayi 'yan majalisi. Annabi yana wannan. An taba zuwa dabino aka ci, da annabi ya tambaya ba shiru suka yi kaman gumaka ba, magana suka yi, haka ne? To sai aka tattauna. To abin da na fahimta, na kulle muku wannan ƙofar, kawai sai ku ta zama ba gunki ba, ku zauna kamar itatuwa ma. Wasu ya mutane magana sai ga kowa ya turus inda ka san wasu karuwai. Ilimin ne kuke mai yanga? Jama'a mun gane, idan aka yi tambaya irin wannan su ake kowa yi magana. Kowa in kai magana in ba daidai ba ne sai a gyara maka. Jiya muka karanta, duk mai jin kunya ba zai samu ilimi ba, duk mai girman kai ba zai samu ilimi ba, haka ne? In kai ba daidai ba sai a ce ba haka ba ne. So ne in gano shin kun gane hadisin ƙadiyyar an ji an ɗauko kafiri a wani waje ya kisan kai don a kauce ma wannan matsalan, kun ma gane inda suka bullo ko inda suka fada? To ba san abin da yake ba, kaga shi kenan. Sai wata rana an samu wani chance din. Yasa da haka za ku yi ta asarar manyan ilmomi, saboda malamai sun yi maganganu da yawa a kan nan. So ne in ji ra'ayoyinku da fahimtanku a kan matsalar, sai a girke bayanan. Macin da ba haka ba mun sauke tukunyar. Allah shi kyauta. Wallazina la yad'una ma'allahi ilahan akhar. Allah ya ce waɗanda ba sa bauta ma wani abun bauta koma bayar Allah, bal ya abudunahu wahadahu, sai dai suna bauta ma Allah shi ɗaya, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini tsantsa gare shi, hunafa, kuma sun tasa addinin da ya karkace ma addinin ɓanna suka ba addinin gaskiya, muqbilina alaihi, sun fuskanci Allah kai tsaye, mu'ridina amma siwahu, sun kau da kai ga wani da ba Allah ba. To su Allah yake yabo a nan. Duk abin da za su yi kawai sai abin da Allah ya ce. Amma daga ran da kake ganin tsarin da Allah ya zo da shi ko annabin shi ko musulmin farkon da suka rayu da annabi, tsarin da suka bi kai bai maka ba, bai gamshe ka ba, ba tsari ba ne, kai abin da ka zo da shi a bisa tsari shi a tsari, to kai ɓatacce ne. An gano wannan? Tsarin Allah shine tsari. Duk wani abin da ba na Allah ba ka kau da kai daga zuciyanka, ra'ayinka, girman kanka, jiji da kanka, aje su gefe. In ka shigo da su cikin tsarin bin Allah, to ko ka kaɗe. Allah shi kyauta. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah wa hiya nafsul mu'min wal kafir al mu'ahad. Shine rai na musulmi da kafirin da ake da alkawarin zaman lafiya da shi. Annabi ya ce duk wanda ya kashe kafirin amana ba zai ji ƙanshin aljanna ba ma, ƙanshinta ba zai ji ba. Yana ina kenan? Yana wuta. Jama'a kun gano wannan? To yana kuma wanda ya kashe musulmi? Magana ma saɓanin wai ai kaza, wannan bai mata so ba. Kafiri ne na amana ka kashi, annabi ya ce lam yarih ra'ihatal janna, wannan ba zai shinshini ƙanshin aljanna ba ma. Illa bil haq, da ya ce sai in shari'a ne ta kashe shi, to wannan ko babu laifi. Ka katlin nafs bin nafs, kama wanda ya kisa shari'a ta ce a kashe shi, to don ka zama kai ne hauni da aka ce kashe shi, baka da laifi. Wa qatlu zanil muhsin, da kuma wanda ya taba aure ko wacce ta taba aure suka yi zina, to su ma a nan idan dalilai suka tabbata ba su tuba ba, su ma kisa ne. Wal kafirin ladhi yahillu qatluhu, da kuma kafirin da shari'a ta halattar da a iya kashe shi. An gane wannan? To wannan shi ma za a kashe shi, wanda ya kashe shi bai yi laifi ba, in dai shari'a ce ta saka. Ba kawai cin da wani kafiri ne kun haɗa wani lungu sai ka soka mai wuka ka kashe shi ba. Abin da ake nufi ba kenan, ka kiyaye. Allah ya kyauta.
Wala yaznun, sannan ba sa zina, bal yahfazuna furujahum, suna tsare farjojinsu, illa ala azwajihim, sai ga matayensu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da suka mallaka na bayi. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan laifuffuka uku, ai ashirku billah, yi shirka ga Allah, aw qatlin nafs allati harrama Allah bi ghairi haqqin, ko ya kashe ran da Allah madaukin sarki bai sa haƙƙi ga kashe ta ba, aw zana, ko ya je ya zina, to fa sawfa yalqa asaman, wannan tabbas zai haɗu da wani gagarumin zunubi. Summa fassarahu bi qawlihi, sai Allah madaukin sarki ya fassara wannan hamshakin zunubi da cewa yudha'af lahul azabu yawmal qiyama, wannan za a ninninka mai azaba ce a ranar kiyama. Wa yakhlud fihi, kuma zai tabbata fihi cikin shi, ai fil azabi muhanan, yana abin tozartarwa. Falwa'idu bil khuludi liman fa'alaha kulluha. Mala ya ce wannan wa'idi na cewa mutum zai dawwama a wuta dindindin ga wanda ya aikata zunuban duka ne. Sabitun la shakka fihi, wannan ya tabbata ko shakka babu. Wa kaza liman asharaka billah, ko wanda ya shirka. Wa kazal wa'idi bil azabi shadid ala kulli wahidin min hadhihi thalasa, amma akwai azaba mai tsanani ga duk wanda ya ɗaya daga cikin waɗannan laifuka, imma shirkun wa imma man min akbar al-kaba'ir, ko ya shirka ko ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan manyan zunubi, akwai azaba babba. Amma al-khuludu fin nar liman amila kulluhum, ko kuma wanda ya shirka. Kaga malam ya ware kisan kai, shi ma yana ciki. Allah ya kyauta. Malam ya ce wa ammal khuludul qatil wa zani fil azab, dawwama na dindindin ga wanda ya kisan kai ko ya zina a wuta, fa innahu la yatanawalahu al-khulud, wannan dawwama ba na dindindin ba ne, li'annahu qad dallatin nususul qur'aniyyati was sunnatin nabawiyya anna jami'al mu'minina sayakhrujuna minan nar. Dalilai sun tabbata cikin Alkur'ani da sunna da cewa dukkanin muminai to za su fita daga wuta. Wala yakhludu fiha mu'min, mumini ba zai dawwama ba, walau fa'ala min al-ma'asi ma fa'ala, duk girman laifin da muminin yayi. Wa nassa ta'ala ala hadhihi thalasa, Allah ya jeranto waɗannan ukun ne li annaha min akbar al-kaba'iri, saboda babu zunuban da suka kai su girma. Fashirku fihi fasadul adiyan, saboda shirka ita tana ɓata addinai ne kaf. Wal qatlu fihi fasadul abdan, kisa kuma yana ɓata jikin ɗan adam baki ɗaya. Wa zina fihi fasadul a'rad, ita kuma zina tana ɓata mutunci da wargaza shi baki ɗaya. Kun gano wannan da kyau ko? Shi yasa suka zama zunubai mafi girma, mafi illa da muni. Allah maɗaukin sarki ya kyauta. Illa man taba, sai fa wanda ya tuba an hazil ma'asi wa ghairiha, ya bar wannan laifi da kuma wasu ma laifuffukan da yake yi, bi an aqla anha fil hal wa nadima ala ma madha lahu min fi'liha. Aka waye gari ya bar wannan laifin nan take, ya nadama ga abin da ya gabata wanda ya aikata, wa azama azman hajaziman, kuma ya sanya aniyan da Allah ya oda ba zai ƙara wannan laifin ba har abadan abidina. Wa amana billahi imanan sahihan, ya koma ya gyara imanin shi imani mai kyau, yaktadi tarkul ma'asi, wanda imani yake hukunta fa yayi saranda ya bar wannan laifi. Wa fa'ala ta'at, ya koma aikata ayyuka na ƙwarai, shine wa amila amalan salihan, ya koma yana aikata ayyukan kirki, mimma amara bihi share, ga abin da shari'a ta yi umarni, idza qasada bihi wajha Allah, in fa wannan aiki na ƙwarin ya zama an nemi yardan Allah ne da shi. In haka ya faru, to fa ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat, irin waɗannan mutane su ne fa waɗanda Allah maɗaukin sarki yake markaɗe miyagun ayyukansu sai su rikide zama kyawawa.
Ay tatabaddalu af'alihim wa aqwalihim allati kanat musta'idda li amali sayyi'at. Mala yake cewa za a caccanza waɗannan ayyuka da maganganu nasu wanda musta'idda li amali sayyi'at, wanda aka tattalar masu sakamakon mugayen ayyukan da suka aikatar, tutubaddalu hasanat, sai a musanya su zama kyawawa. Fa yatabaddalu shirkihim imanan, a nan sai a markaɗe shirka ya zama imani, wa ma'asiyatihim ta'a, mugayen aiki kuma zama ta'a. Wa tatubaddalu nafsu sayyi'at, su tsuran waɗannan mugayen aiki allati amiluha, wanda suka aikata, sun ma'ahada su an kulli dambin minha tauba, aka waye gari kowane laifi da suke sun samar da tuba tare da shi, wa inaban, da koma ga Allah, wa ta'a, da cikakken biyayyen Allah ba tare da raba kafa ba, tubaddalu hasanatin, wannan za a canza shi ya zama abu mai kyau, kama huwa zahirul aya, kamar yadda zahirin ayan yake. Mala ya ce wawar da fi zalika hadisin rajulin ladhi hasabahu Allahu bi ba'd dhunubihi. Hadisi ya zo game da mutumin da ya wani laifi a wajen Allah, fa'addadaha alaihi, aka lissafo mai waɗannan laifuffuka, summa ubdila makana kullu sayyi'a hasana. Bayan an mai wannan lissafi ya sakankance babu tsira gare shi, sai aka zo mai da bayani na canza kowane mugun aiki da mai kyau. Faƙala, ya ce, ya Rab, inna li sayyi'at la araha hahuna. Ya ce ai akwai taɓar gaza da na yi a nan, to kuma ban gani ba. An canza ya zama mai kyau. In ka gyara alaƙanka da Allah ko mummuna abu za ka yi, kana yin wani kyakkyawa a bayan wannan tsakaninka da Allah, wannan kyakkyawan sai ya shafa wancan mummunar. Idan imaninka mai ƙarfi ne, mummunan ba shafe shi za a yi ba, za a rikidar da shi ne zama mai kyau. Shi ne sai ga shi fa akwai tsiyataku wanda ya tsula da yawa, to kuma ya zo bai gansu ba. Sai ce rahamar Allah kenan. Allah kai mana rahamanka. Wallahu a'lam. Wa kana Allahu ghafuran liman taba. Allah madaukin sarki mai gafara ne ga duk wanda ya so, ya gafiru dhunuba azima, yana gafarta shirga shirgan zunubai, rahiman bi ibadihi, sannan Allah madaukin sarki mai jin kan bayin shi ne, haisu da ahum ila taubati ba'da mubarazatihi bil azaimi. Allah madaukin sarki ya gayyaci bayin shi da cewa ku yi marmaza, ku yi marmaza, ku fazo zo ku tuba, bayan da suke fito na fito da Allah ta hanyar aikata laifuffuka manya. Summa waffaqahum laha, sannan Allah madaukin sarki masu muwafaka ta hanyar waɗannan ayyuka na ƙwarai. Summa qabbalaha minhum, daga baya kuma ya karɓa ayyukan. Ya gayyace suka yi kuma sai ya karɓa, kuma zai masa sakamako mai kyau. Wa man taba wa amila salihan, duk wanda ya tuba ya aikata aiki na ƙwarai, fa innahu yatubu ila Allahi mataba, lalle zai samu sakamakon tuban shi. Ai fa ya'lamu anna tawbatahu fi ghayatil kamal. Kun gane, in dai tuban ta kai matukan cika, li'annaha ruju'un ila tariqil mawsila ila Allah, ya bi a hanyar da ke sadar da mutum zuwa ga Allah, alladhi huwa ainu sa'adatul abdi, wanda wannan hanya ita ce tsantsan cin arzikin bawa, wa falahahu, da cin nasarar shi. Falyakhlus fihi, to ya zama tuban shi akwai ikhlasi. Wal yakhlusha min shawa'ib al aghrad al fasida, ya tsabtace ta daga dukkanin wasu manufofi masu ɓanna. Kar ya zama don neman wani abu ne ya sa ka tuba, ko don ka zama wani abu, ko wani abun da a dan Allah ne. Fal maqsud min haza alhassu ala takmil tauba, ana kwadaitar da mutane akan cika tuba, wa iqa'uha ala afdalil wujuhi, da kuma yin tuban a bisa fuska mafi cika, wa ajalluha, liyaqduma ala man taba ilaihi fayufihi ajrahu bi hasabi kamaliha, domin bawa ya samu cikakken lada gwargwadon abin da ya aikata wanda Allah madaukakin sarki baya so. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da za ka yi, ka yi abu mai kyan da Allah madaukakin sarki zai karɓa, Zai mara balale, zai sa albarka akan abin da ka yi, kuma ƙarshe Allah maɗaukin sarki ya sa ka aljanna. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Malai ce hadisu bin Abbas radiyallahu anhuma, wannan hadisi hadisin Abdullahi dan Abbas ne, Allah maɗaukin sarki ya ƙara masa yarda, ya ce: wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan. Kar ka kuskura mutum ya ma sallama ka ce lalla ba mumini ba ne. Abubuwa da dama kan wannan. A da idan kuka haɗu da mutum a daji ya ma sallama, sai ka ce ai tsoro ne, ka kama shi da sara da suka, a lokacin a kashe su, a lokaci a kama su a mai da su bayi, a je a sai da su. Kun gano wannan da kyau ko? Sai ya kasa gane wannan tsarin addinin yadda yake. To shine Qur'ani da ya zo sai ya hana. Ko kuma yanzu irin shegantaku da mutane suke, wai ba kwa shiri ne, wai sai kai mutum sallama wai sai yake ansawa. In ba ka shiri da wani, au dama ba ka shiri da Allah ne? Dama wane ne ya ce ai ma sallama, kuma wa ya ce kai ka ansa? Ba annabi ba ne? Ba kwa shiri da shi ne? Mun gano wannan? Ba kwa shiri ne? Na kasa gane irin wannan addini na san rai. Duk wanda ya zo ma sallama, kowa ya ka ansa. An gano wannan? Wannan kuma abin da ya biyo baya, shin mu'amala ne ake mai kyau ko mara kyau? Kai kana bin umarnin Allah ne ai. Kowa ya ma sallama ya miƙo hannu ku gaisa, kan sallama. Jama'a, mu musulmi ne fa, mun san me muke yi. Kuma da za a ga wanda ba kwa shiri ko, sai kai mai sallama. Ba wanda ya ce ba za ka yi mai sallama ba ai. Mun gane? Ya ce idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum. Ko da ko kana gana akwai wasu ayoyin da su ba su yi imani da su ba, kai dai na ruwanka. A umumin ayoyin ba ka san sun yi imani da wasu ba, kai mai sallama kawai. Ya sallama ka ansa, sauran abubuwa kuma karbu da shi da Allah, ba shi kenan ba. Domin da yau yau mutane wannan ba addinin suke yi ba, suna bauta ma kansu ne. Shine Allah ya ce kada ku kuskura a yi maku sallama ku ce wani ba mumini ba ne, ya ke ka sani. Ƙala ya ce kana rajulun fi gunaimatin, yanda abin ya faru, wani ne yana kiwon 'yan dabbobin shi, gunaimatin lahu, falahiqahul muslimun, sai musulmi suka haɗu da shi a daji. Faƙala, sai mutum ya ce salamun alaikum, ima sallama tsaf. Faƙataluhu, sai suka bi suka kashe shi. Wa akhazu gunaimatahu, ‘yan dabbobin nan nashi suka wawushe. Fa anzalallahu hazihi, fa anzalallahu fi zalika, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyi akan wannan ƙadiyyar da ta faru, ila ƙaulihi, har inda yake cewa tabtaguna aradal hayatid duniya, kawai don kuna neman abun duniya. Mun gane? Yanzu kawai sai ka haɗu da ɗan wawa kai mai sallama, sai ya kawo da kai, tabtaguna aradal hayatid duniya, kawai da ka neman abun duniya. To akwai wanda ya hana ka ne? Jama'a mun gane? Darahima ma'adudat, darahima ma'adudat. Da ya kyauta. Tilkal gunaima, kawai ɗan wannan 'yan awaki da tumaki kuke so kuka wancan taɓar gazan. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya fitar da shi a littafi na 65, kitabu tafsir, a tafsirin sura na 4, suratun Nisa, a ƙarƙashin babi na 17, babu wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaguna aradal hayatid dunya. Mun gane? Duk abin da zaka nema a duniya ko kai taka tsantsan, ka ba abin da Qur'ani ya ce. To waɗannan ayoyi suna da mahimmancin mu ji su. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan Tabtaguna aradal hayatid dunya fa inda Allahi maghanimu kasira kadhalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wannan ayan, Allah duk wanda ya fahimce ta yi aiki da ta zai zauna lafiya. Allah ya ce ya yi wallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ba ba kowa ba. Yanzu da a ce misali kai musulmi ne, kai mumini ne, kai ma koma dai waye dai ga dai kanan ka ce ka yi imani da Allah, sai ka ki aiki da abin da ayin ta ce, yanzu kai ba mumini ba ne. Shi mumini duk abin da Allah da annabi suka ce kawai sami'ina wa ta'ana yake faɗi, ba ruwan shi da waye ko a sami'ina wa ta'ana. To Allah ce ya ku masu imani, idza darabtum fi sabilillah, duk sanda kuka yi tafiya saboda jihadi ko kuka tafi wani aiki daga cikin ayyukan Allah, fatabayyanu, duk abin da kuka haɗu da shi ku nemi bayani, ko ku yanke hukunci da ka. Kada labari ya zo ma kawai ka yanke hukunci a kan labarin da baka sani ba, fata bayyanu. Mun gano wannan? Kaga ba wancan ayan na Hujurat kaɗai ne aka ce mai imani ya bincike ba. Kawai sai a zo maka da magana, kawai sai ka hau kawai ka ci gaba da hukunci a kai. Ƙila ka bincike ɓangare ɗaya ne da yake bakin ku ɗaya, ɗaya ɓangaren da kake ƙi kuma baka ji ta bakinsu ba, kawai shi kenan gaskiya ne, su kuma waɗancan sunansu maƙaryata. An gane wannan? Ko kuma cin da ƙila za ka samu wani tallafi ko akwai wani ɗan abun duniya da yake zuwa ma, shi kenan abin da ake wannan gaskiya ne. Talaka bai ji daɗin rayuwar shi ba, da wanda yake da matacciyar zuciya da mai ɗabi'a irin na ɓarayi. Ɓarawo shine ina zai samu, haka ne? Wannan ba ji daɗin rayuwarsu. Haka za ku ɓata duniyanku a banza a wofi, ku je lahira wutan Allah na jiran ku. Kuma a duniya ba za ku yi nasara ba, kuma abin da kuke nema ku samu ba za ku samu ba, cin da har yau abin da kuke nema kuna neman abin cefane ne, dan aka ba ku a lissafe yake. Kun gano wannan da kyau ku? Mashirmanta kawai. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Ni zan ga mutum wannan na rayuwa yake nema ko ya kai ƙasa. Allah shi kyauta. Wala taqulu liman alqa ilaykum salama, kar ka sake mutum ya ma sallama ka ce wai lasta mu'minan, wannan ba mumini ba ne. Au, dama imani kai ke ba da shi, dama kai ake bi a zan an yi imani. Mun gano wannan? Ko da yake ran nan an yi taro an ce za a musuluntar da mu ai. Kun gano wannan da kyau ko? Za a musuluntar da mu, cin da dama mu tuntuni an kafirta mu. Mun gane, an ce an mana roƙon arziki, an ce da Allah dawo da mu cikin musulunci. An ga aka ce to shikenan za a kira taron musuluntar da mu. Ina fatan mun gano wannan da kyau. To muna jira su dai su ne zai kira taron, ko Shuraim, ko kuwa Huzaifi ne zai kira, ko kuwa Al'amin al'am ne zai kira, ko Sarki Salman. Kila ba maki su ne wakilan annabi, kila sai su tare sai su musuluntar da mu. Kun gane wannan da kyau ko? Cin da mu ba mu san dama an kafirta mu ba sai ranar Asabar da ya wuce. Shine wani ya roƙon arziki da Allah a fa dawo da mu musulunci, sai aka ce to za a kira taro sai mu zo mu tsaya sai a ba mu kalman shahada irin tasu. Kun gano wannan? Irin tasu kalman shahadan. Amma in dai irin ta Annabi Muhammadu ne mun iya tun muna ƙanana. Amma dai irin nasu da za a musuluntar da mu da aka ce a wajen taro, to wannan ba mu san wanda za a kira ba da kuma wanda za a musuluntar ɗin. An gane wannan? To amma dai ku jira, za mu jin an aiko mana za a musuluntar da mu, to za mu gaya muku. Kun gane wannan da kyau ku? Ko kun yadda ku kafirai ne? Eh? Ok, to Allah ya sa mu dace. An ce za a kira mu a musuluntar da mu. A shi wai abin da ake tun da ana mana kallon su Ojuku ne. Kun gane wannan da kyau ku? Tun da Allah malam ban ɗauka abin ya kai haka ba. Allah ban ɗauka ya kai haka ba. Na ɗauka kawai harka ce ta sata ake yi, shi kuma ɗan sanda ya hana. Ka gane wannan?
Ni wallahi na ɗauka iyakanta kenan. Wai ashe khawarijancin ya kai wannan kimar. An gane? Wanda kenan da mun bari, kun gane, yadda aka nemi kashe Al'amin, ta da nima an kashe ni tuntuni kenan. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Ni kuma ba zan mutu irin wannan mutuwar ba. Na riga na sanar, ina mutuwa irin wannan ga wanda suka kashe ni. Kagan ka kashe shi ne don ka samu abun duniya, to ba ta samuwa. Za mu tafi gaban Allah mu duka, kowa ya je ya gaya mu Allah abin da ya kawo shi. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Wai wannan abin ya kai haka, jama'ar Annabi? Wannan abin ya kai haka. Wa ashe mu nan za a zaunar da mu ne waya tare? To wa zai musuluntar da mu? Waye? Har akwai mai tsarkin da zai faɗi wannan? Wa mai tsarkin da zai faɗi wannan cikin waɗannan mutanen? Allah ya kai mu anjima, zan ɗan buɗe muku wata 'yar taga. Kun gano wannan da kyau ko? Amma ba shiga ciki za ku ɗan leƙa ne. In ba sa aka ci ba, to har wannan sallama in dai ba ka sa imani ba, ba za ka yi ba, kuma amma ba za ka ansa ba in dai ka leƙa wannan tagar. Mun gano wannan? Wai mai irin wannan ƙazaman abun, wai shine zai koma yana wannan iskancin? Mai gida yana can asibiti ba yana kwance, wasu sun je suna bincika ɗakin shi. Wannan kuma wata magana ce. In wannan iskancin kuka ɗauko ko fayil fayil ko kuka faɗi da kanku muka ci. An gano wannan da kyau ku? Za ku haɗu da magana da ba ku san kan gadanta ba. Allah shi kyauta. Amma sai an kira mu taron musulunci tukuna, to sannan ne sai mu faɗi wannan. To kuma binciken da aka yi ba a gaya mana sakamakon shi ba. Koko a faɗi sakamakon tukuna, sai mu ji wata irin kalman shahada ne za a ba mu. Ko kun gane? In irin wanda muke faɗin, sai mu ce to ai muna faɗin wannan ai. To wace ce kuma wata sabuwa protocol? Eh, na kasa gane wannan. Kawai dan an ce ka zo ai wawa da kai, ka ce ba za ka yi ba, sai a ce to shi ke nan, yanzu kai ba musulmi ba ne. Kan albashin ₦60,000, jama'a, sai yi asarin imani na ₦60,000. Ni ma sai ya riƙa baka wannan in dai wannan ne matsalanka. An gane? Abu ɗaya ne dai ba zan iya bayarwa ba, su ne ghost workers. Ita ma wata wundu ne da zan buɗe ta. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Tabtaguna aradal hayatid duniya, kawai dan kuna neman kuɗin ɗan kuɗi, ‘yan kuɗi da rahima ma'adudat. Sai Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, fa inda Allahi maghanimu kasira. Wallahi jama'a, in baka fahimci Allah akwai hanyar arziki da yawa a wurin shi ba, Allah zaka zama sakarai. Kazalika kuntum min qablu. A'a, ku da ba haka kuke ba. Kaga sun ja ma kansu gori. In kun ce waɗannan ba kafirai ba ne, tuba ne, ku da ba kafiran ba ne kuka tuba. Kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaikum fatabayyanu. Allah ya muku bayan ku musulunta, saboda haka duk wanda ma ya muku sallama, ko bincika ya musulunta ne ko koji yayi. Inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah madaukin sarki mai ba da labari ne na duk abin da kuke aikatawa. Allah madaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Jin fassarar wannan aya da asbabun nuzul ɗinta sai Allah ya kai mu karatu na gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.